Tattu da littafin Allah, wa yubassiruna bi'aunillahi ahlal ama, kuma suna ganar da, suna nuna ma makafi da taimakon Allah, suna nuna musu hanya. An gane ko? Wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahlal jahalati wal ama wal ghaba, da kuma suna nuna ma waɗanda suke ahlal jahala, wato jahilai, wal ghaba, da wawanci, suna nuna musu hanya da taimakon Allah. Wa yaqul al-imam Abu al-Qasim Abdullah ibn al-Hasan at-Tabari al-Lalaka'i fi ashab al-hadith. Al-imam al-Lalaka'i, wani bawan Allah ya ce bai taba jin Lalaka'i ba sai ranar nan ko? Wane ne shi? Eh, ya ce suna da yawa. To, ɗaya daga cikin hanshakan malaman suna ne al-Lalaka'i, yana cewa fi ashabil hadith fa humul ladhina ta'ahhadat bi naqlihim ash-shari'a, su ne waɗanda aka saba, su ne suke nakalto shari'a, suke cirato shari'a. An gane ko? Wan hafazat bihim usulus sunna, kuma malaman hadisi su ne muka san suna tsare wato sunnonin manzon Allah, asal usul na sunnan manzon Allah. Fa wajabat lahum bidhalika minna ala jami'il umma, saboda haka da haka ne ya tabbata cewa a duk al'umma babu wanda ya kai su daraja, babu wanda Allah ya baiwa irin su. Ko akwai ne? Babu. Wadda'watu lahum min Allah bil maghfira, kuma ɗalibi na ahlus sunna wajibi ne ya dinga musu kyakkyawan addu'ar Allah ya gafarta musu. Allah ka gafarta ma malaman hadisi, Allah ka yi musu rahma. An gane ko? Fa hum hamalatu ilmihi, domin su ne suka nakalto ma duk wannan ilimin da kake karantawa, su ne suka kawo ma wannan ilimin. Wa naqalatu dinihi, kuma su suka cirato ma wannan addinin. Wa safratihi bainahu wa bain ummati, kuma su ne ambassadors, jakadu na addini tsakanin malam. Yau ina ga ba za a karanta tambayoyi ba, malam zai zo, saboda muna so mu kai wani point insha Allah. An gane ko? A yi haƙuri na kare ka'idan yau, saboda bayani ya kwaroro ne, mu je kawai ko? Su ne jakadu, 'yan aike, ambassadors, an gane ko, tsakanin addini da kuma al'umma. In ba malaman hadisi ba, ta ya aka gano wa'annan mutanen? Ba za a gane su ba. Wa umana'uhu fi tablighil wahyi anhu, kuma su ne waɗanda addini ya yadda da su gurin isar da wahayi. Saboda malaman hadisi idan za su ma ba da hadisi, sai sun ce wani na da mantuwa, da'ifi ne, ko kazzab ne, ko muttaham ne, sai sun ma bayanan hadisin dalla dalla. Ba za su yadda su ɗauki wani ƙarya da za a yi relating ɗin shi to Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ko amintattu ne ko ba amintattu ba ne? Amintattu ne. Umana'ullahi fil wahyi fi tablighil wahyi anhu. Man sai ya ce fa hariyun an yakunu awlan nas bihi fi hayatihi wa wafatihi. Ashe kenan malaman hadisi su suka fi cancanta su zamo mutanen manzon Allah a zamanin Annabi da bayan ma ya mutu din, ko ba su ba ne? Wani ya ce ahlul hadisi hum ahlun nabi wa in lam yashabu bihi anfasahu sahibu. Eh, wannan gaskiya ne. Malam sai ya ce wa yaqulu al-imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi fi kitabi ma'rifati ulum al-hadith, ya ce ba'da an zakara hadith al-ta'ifat al-mansura, bayan ya ambaci wancan hadith la tazalu ta'ifatu min ummati, wa tafsiru al-imam Ahmad laha bi qawli, da kuma fassarar da al-imam Ahmad ya wannan hadisin, ya ce in lam yakun hadhihi at-ta'ifatu al-mansura ashabul hadith, idan dai waɗannan jama'an da Annabi ya ambata, idan dai ba malaman hadisi ba ne, fala adri man, to ba san su waye ba. Ashe ya kamata daga yau bari an baku wani formula. Wa yake so ya zama ɗaliban hadisi? Na ga ba duka ba ne aka daga hannu. So zan baku shawara, a kullum ya kamata duk ɗalibi ya sama ya fara wa kansa asusu, ya fara mallakan wa'annan kutub ɗin irin su Sahihul Bukhari, Muslim, ya ga sai ya mallaki wa'annan kutubu sitta ɗin, kuma sai ya karance su kaf. Wannan shine kafin Allah ya ƙara kaddarta haɗuwar mu. In ma ba za mu haɗu ba, ku ije wannan shi ta ce guzuri na gare ku. Mun gane wannan da kyau ko? Yake cewa fala adri man qala al-hakim, sai Imam Hakim ya ce wa fi mithli hada qila, a irin wannan ne aka ce man amarra sunna fi nafsihi qawlan wa fi'lan nadaqa bil haqqi. Duk mutumin da ya shudar da sunna.
Muna ganewa ko? A magana da aiki. To duk sanda yake zai yi magana, zaka ga ya faɗi gaskiya ne. Wanda duk ya sanya a maganarsa da aikinsa sunna ne, zaka ga bai iya ƙarya. Ko da an taso, duk abin da zai samu na jin daɗin rayuwa, ba zai iya ƙarya ba. Mun gane ko? Falaqad ahsana Ahmad ibn Hanbal fi tafsir hadha al-khabar. Hakika Imam Ahmad ya kyautata a wajen tafsirin da ya wannan ce anna ta'ifatul mansura, lallai jama'an da za a taimaka, allati yurfa'u al-khizlana anhum, wanda aka ɗauke musu kaskanci, ila qiyamis sa'a, har zuwa sa'a, hum ashabul hadith. Wa man ahaqqu bi hadha at-ta'wil min qaumin salaku mahajjat as-salihin. Yace kai mamakin mutanen da suka fi cancanta da wannan matsayin fiye da irin mutanen da suka bar hanyar mutanen ƙwarai, wattaba'u athar salaf, suka bi tafarkin magabata, min al-madina, daga waɗanda suka shuɗe, wa damahu ahlal biɗa, suka fasa kan yan biɗa, suka rotsa musu kai. An san rotsi ko? Suka ɗauko ƙaton guduma pam, suka rotsa kansu. Ma'ana duk maganar da su ɗan biɗa za su faɗa, su ce ƙarya yake, ga sunna, ba abin kimantawa ba ne. Ina ba mun gane ko? Malin sai yake cewa minal mukhalifina, waɗanda suke sabawa bi sunani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajma'in, da kuma iyalansa baki ɗaya, min qaumin, fiye da mutanen da atharu qata al mafawisa, wa'annan malaman hadisin suka fifita su dinga shata al mafawisa, dazoza, daji, bush bush. An gane ko? Wal qifara, da kuma alqafar, gidaje. An gane ko? Ala tana'umi fi diman wal awqa, akan wato jin daɗi a ainihin addiman fulolikansu, wal awqa, da kuma jin daɗin su sadu da iyalinsu. Abin da yake so ya nuna maka, malaman hadisi in ba a ba su wannan darajar ba, wasu wa za a ba don Allah? Ka ga mutum ɗaya akan hadisi ɗaya ya tashi ya tafi daga Ghana, ya tafi Iraki, ya tafi Kufa, ya tafi kaza ƙasashe a ƙasa akan raƙumi, ya keta daji, ya yi kaza, saboda kawai neman ilimin hadisi, ya je ya karɓo ya dawo. Wannan inda zai tsaya ce an faɗi wannan maganar, ga fa gida, ga shi da mata, ga addiman malam, zai kwanta a katifa, zai kwanta da iyalinsa, amma sai ya ce na fifita zan tafi dare da rana, ina tafiya don dai in je in ga malami wani in karɓo ilimi a gurinsa, kawai abin da zai kai. Dan Allah, idan ba a ba malaman hadisi wannan darajar ba, suwa za a ba? Idan ba a girmama su ba, suwa za a girmama? Allah ya sauƙaƙe. Malam sai ya ce wa tanaffa'u wa tan'amu bil bu'si fil asfari, jin daɗin su fa kawai sun ji daɗi ne cikin wahala a tafiye-tafiye, ma'a musakanatul ilmi, tare da talaucin neman ilimi, wal akhbari, da kuma hadisai. Kawai duk inda suka tafi zaka ga sun yada zango a nan, suna gaba yada zango a nan, nan gaba sai su ƙara tafiya gaba, kawai suna neman ilimi ne da hadisi, me za su kawo ma addinin musulunci. Allah ya sauke. وقال الإمام أبو بكر الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى في كتابه شرف أصحاب الحديث. الإمام الخطيب yake cewa وقد جعل الله أهله أركان الشريعة. حقيقة الله ya sa malaman hadisi rukunin shari'a ne, pillars ne na shari'a. Wa hajama bihim kulla bid'atin shani'a. Sanadiyyar malaman hadisi Allah ya ruguza dukkan wata mummunan biɗa. Ana ganewa ko? Fahum umana'ullahi fi khaliqatihi, sune amintattun Allah a cikin halittarsa. Mun gane ko? Wal wasita, kuma sune wato wasita, 'yan tsakani, bainan nabiyyi wa ummati, tsakanin annabi da al'ummarsa. Su wane ne suke haɗa mu da manzon Allah? Ahlul hadith. Mun gane ko? Wal mujtahiduna fi hifz millati, kuma su ne masu ƙoƙari gurin su ga sun tsare addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anwaruhum zahira. Al-imam yake cewa hasassakin malaman hadisi a bayyana take. Muna ganewa ko? Wa fadailuhum sa'ira, kuma falalolinsu na tafiya. Wa ayatuhum bahira, kuma dalilansu masu rinjaye ne. Wa mafahimuhum zahira, Kuma mashabobin malaman hadisi a bayyane yake, fili yake, ba ka iya cewa a ɓoye wai ba a gane ba, kowa ya san mazhabarsu. Wa hujjatuhum qahira, kuma hujjojinsu su ne masu rinjaye. Wa kullu fi'atin tatahayyazu ila hawan tarji'u ilayhi wa tahsulu ra'yan ta'kifu alayhi suwa ashab al-hadith. Kuma dukkan waɗannan ƙungiya da ka gani tana tattaruwa zuwa ga wani son zuciya da za ta koma ita ga ra'ayinta, kuma tana ganin ra'ayi kaza yana da kyau, ya kamata a ce kaza ne, wanda kuma a kan shi suke luzumta. Ta kufu alaihi, ya ce siwa ashabal hadisi, amma banda malaman hadisi. Fa innal kitaba adaluhu uddatahu, alqur'ani shine tattalin su, wa sunna hujjatuhu, sunnan manzon Allah ita ce hujjar su, war rasulu fi'atuhu, manzon Allah shine kuma ƙungiyar su. Ina ƙungiya suke? Su ce muna ƙungiyar manzon Allah. Wa ilaihi nisbatuhu, kuma ga manzon Allah suke danganta kansu. Eh, ba ma cewa mu ikhwan ne, mu sururiya ne, ko mu wani su ne, a'a, mu Ahlus sunnatir rasul, mu ɗan manzon Allah ne, shine nisbatuhu. La ya'rijuna 'ala al-ahwa, ba sa gittawa, ba sa rarrafawa su je akan son zuciya. Wala yaltafituna, an gane ko, kuma ba sa waiwayawa akan zuciya. Wa hamalatuhu, da 'yan son zuciya. Malam ce idan kenan fal manhaju salafi, manhajin magabata, manhajun baqin ila qiyamis sa'a, manhaji ne da ke wanzuwa har zuwa kiyama. Wala yakhlu zamanun min wujudihi, babu wani zamani da za a ce wai babu wannan manhajin. Fal qurun thalatha, wa'innan karnonin guda uku, kanat mali'atu min ahli ilmi, haƙiƙa sun kasance cike suke da ahli ilmi wa a'immatu sunna, da kuma shugabannin sunna. Minhum al-imam Ahmad ibn Hanbal, a cikin su akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, alladhi qama'a bihi bid'atu khalq al-Qur'an, alladhi qumi'a bihi bid'atu khalq al-Qur'an, wanda sanadiyan Imam Ahmad ne aka lalata, aka damke wato bid'an faɗin cewa al-Qur'ani halittar Allah ne. Wa nasara bihi wa nusira bihi aqidatu ahli sunna, kuma sanadiyan Imam Ahmad ne aka taimaki aqidar ahli sunna wal jama'a. Ya sha kurkuku, ya sha duka, amma ta haka ne Allah ya taimaki wannan aqidar. Hatta asbaha, har sai da ya zamo yuqallabu, yulaqabu, kai ana masa laqabi, inkiya, bi imami ahli sunnati wal jama'a, ana ce masa Imamu ahli sunna wal jama'a. Bal tunsabu aqidatu ahli sunna ilaykai, ana ma danganta cewa aqidar ahli sunna wal jama'a idan aka je gun Imamu Ahmad an tike, saboda alaƙarsa da manzon Allah. Kama qala al-imam Abu al-Hasan al-Ash'ari, kama yadda al-imam Abu al-Hasan al-Ash'ari yake cewa fi bayani aqidatihi, a cikin bayanin aqidansa ya ce: qauluna alladhi naqulu bihi, maganan mu da muke faɗi, wa diyanatuna allati nadinu biha, da kuma abin da muke ma Allah addini da shi, wato shine at-tamassuku bi kitabi rabbina azza wa jalla, muna riko da littafin Ubangijinmu, wa bi sunnati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma ruwiya an sahaba, da dukkan abin da aka ruwaito daga sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa a'immatil hadith, da kuma malaman hadisi. Wa nahnu bidhalika mu'tasimuna, an gane ko? Yace kuma mu masu riko ne da irin wannan abin da muka ambata, wa bima kana alaihi Abu Abdullah, kuma muna kan tafarkin da baban Abdullahi yake kai. Ina ba ta an gane ko? Waye Abu Abdullah? Shine Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, naddara Allah wajha, Allah ta'ala ya haskaka fuskansa. Wannan jumla ce insha'iyya, ina ba ta mun gane ko? Idan muka ɗauke ta kuma a jumla khabariya, Allah ya haskaka fuskansa, kuma da gaske ne. Annabi ya ce: naddara Allahu ra'an sami'a minna maqala fa wa'aha thumma addaha kama sami'aha. Ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji hadisi. Kaga ashe ku da kuke so ku malaman hadisi, idan kuka riƙe wannan hanyar, Allah zai sa fuskar kusan kullum a haske cikin ni'ima da imani. Gaskiya ne. Muna ganewa ko? Malam sai yake cewa wa rafa'a darajatahu, Allah ya ƙara ɗaukaka darajar Imam Ahmad, wa ajzala masubatahu, Allah ya rubanya ladansa. Ka san rubanya? Rubanyawa? Allah ya sanya ladansa Ya zama gwaggwaɓa, ana cewa gwaggwaɓa.